Jami'an hana fasa ƙorin waɗanda suke sanye da kayan gida sun kuma yi amfani da mota ta ƙashin kansu, inda suka tarbi hanya a garin Fakuwa da ke kan hanyar Ciranci zuwa Kafin Soli da misalin ƙarfe 8 na ranar Alhamis da ta gabata, inda suka ci gaba da ansar kuɗaɗe a wurin masu ababen hawa. Kazalika, wani shaidun gani da ido ya shaida ma gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya cewar ba a saba ganin an tarbe hanya daga jami'an kwastam a wannan muhimmin wuri ba, al'amarin da ya tsorata musamman mutanen garin Fakuwa da kuma sauran masu amfani da hanyar. An kuma ruwaito cewar jami'an na kwastam, baya ga sanya kayayyaki na gida da suka yi amfani da su, sun kuma yi amfani da lambobin motoci guda biyu, inda suka sanya ɗaya a gaba, suka sanya ɗaya a baya, shi ma wani al'amari da ya ci gaba da tsorata masu ababen hawa. A yayin da motar da ke ɗauke da Mustapha Usman ta iso daidai wannan wuri tare da sauran waɗanda ke cikin motar, sun tsorata ganin jami'an a cikin kayan gida da kuma amfani da mota ta ƙashin kansu, wanda suka yi tunanin 'yan fashi da makami ne, wanda ƙoƙarin da suka yi na kauce ma jami'an kwastam ɗin ya saka tsoro a wurinsu, inda jami'an kwastam ɗin suka buɗe ma motar wuta. Nan take Mustapha Usman ya rasa rayuwarsa.
Muka tsallake bams ɗaya, biyu, sai muka ga gwab tsaye nan gehe. A gabanta akwai lambar dutse in Katsina a gaba, a baya akwai lambar dutse baka salin. To ba su tsaida mu ba, sai muka wuce. Bayan mun wuce mun samu rabin kilomita, kawai sai na ga wanda ke bayana, abokin tafiyata, ya wuce a guje. Ashe shi ya ga sun biyo mu. Suna shiga gabana sai suka taka birki, suka ce mun parking. To na ga direban civilian ne. Sai nake ce ma jama'a, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, barayi." Sai na yi kwana na juyo.
Ba su cikin uniform ne?
Eh, shi direban bai cikin uniform ne. Da daddare ne, kimanin ƙarfe 8. To sai na juyo na yi kwana, ina dawowa ashe ɗaya na nan inda muka bams ɗin farko yana nan. Muna zuwa kawai sai ya buɗe mana wuta fa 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 kawai. Sai muka fakin, muka faɗa rami da motar, sai muka fita muka ruga. Shi kan shi wanda Allah ya maka aidan an halbe shi har ya tashi ruga har ya faɗa wani gida, a nan ya kwanta.
Jim kaɗan bayan da jami'an kwastam ɗin suka buɗe wuta akan wannan mota da ke ɗauke da Mustapha Usman da sauran waɗanda ke cikin motar, mutanen garin Fakuwa da kuma sauran masu amfani da wannan hanya sun ji tsoro ƙwarai da gaske, inda suka fantsama cikin garin na Fakuwa. Su kuma jami'an kwastam ɗin suka bi su kafa da kafa, inda suka buɗe wuta na kan mai uwa da wabi. Mutanen ƙauyen na Fakuwa da sauran waɗanda suka tsira da rayuwarsu a cikin wannan mota sun samu nasarar kama jami'an kwastam ɗin tare da haɗin gwiwar jami'an 'yan sanda, a inda suke tarba hanyar da jami'an kwastam ɗin suka biyo domin tsira da rayukansu zuwa Katsina. Mahaifan wanda ya rasa rayuwar tasa, Malam Usman Muhammad, da kuma mahaifiyarsa Malama Karima Usman, sun nemi da hukumomin da suka wajaba da su taimaka masu wajen ganin cewar an aiwatar da gaskiya wajen yin hukuncin da ya kamata. Me za ki bayyana dangane da wannan al'amari?
Ni abin da zan bayyana, ina neman sakamako ga Allah abin da wannan mutane suka yi mamu. Yaro na ya zo man ban kwana, salamun salamun, ya tafi. Sun sa bindiga sun halbe man shi. Ina neman haƙƙina wurinsu.
To, baba, lokacin da ka ji labarin wannan abin ya faru, ya ka ji?
A ban ji daɗi ba.
Gaskiya ne. To, yanzu da ka ji yadda labarin ya kasance,
Eh.
menene tunaninka kan wannan al'amarin?
A tunanina ni dama ina tunanin Allah sa in samu mai bi min haƙƙina.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. To akwai abin da zaka ce dangane da kila irin kaman hukumomi ko ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam na jihar Katsina da na ƙasa akan wannan al'amari?
Ni abin da zan ce, ina fata su taimaka mani, su bi min haƙƙin yaro na. Abin da zan ce kenan, su taimaka mani su bi min haƙƙin yaro na.
To mun gode ƙwarai.
Zainab Yusuf, wanda yake mata ce ga marigayin Mustapha Usman, ta bayyana rasuwan ɗa mijinta da cewar wani abun kaico ne, inda kuma ta nemi cewar abi mata haƙƙin mijinta da kuma bin kadin abun da ya wajaba, ganin cewar rayuwarta ta shiga cikin wani sabon kunci kenan.
To Allah ya ji kansa, Allah mai rahama. Cuta ce da an cuce mu, ba kuma yadda muka iya. Allah ne gatana, dama shi ne gatana, shi kaɗai yake da shi. Bayan shi kuma ba ni da kowa.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a jihar Katsina da kuma na game ƙungiyoyin farar hula na jihar Katsina sun yi alkawarin bin kadin wannan magana domin tabbatar da cewar an yi ma Mustapha Usman gaskiya tare da yin shari'a ta gaskiya domin bin kadin al'amarin.
Na gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama muke tabbatar ma al'umma da cewa insha Allah wannan abu da ya faru na da ake zargin hukumar custom ko kuma ma'aikatan custom sun kashe wani bawan Allah ba tare da haƙƙin shi ba. To insha Allah za mu bi wannan kare mu tabbatar cewa an biya diyyar wannan bawan Allah wanda aka kashe, kuma za mu ɗauki wannan abu ya je zuwa ga hukuma, a je a yi shari'a don bin kadin abin kuma da tabbatar da an yi justice insha Allah.
Dangane da wannan mummunan abu da ya faru wanda ake zargin jami'an kwastam sun kashe wani bawan Allah. So insha Allahu a madadin game ƙungiyoyin farar hula ta jihar Katsina za mu bi kadin wannan lamari, kuma za mu tabbatar da cewa lalle an biya diya ga iyalan wannan bawan Allah wanda ya riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma za mu tabbatar da cewa abin ya je gaban shari'a, an fitar da kadi a ci na wannan bawan Allah, musamman iyalan shi da dangin shi da 'yan uwan shi.
Domin kauce ma afkuwar irin wannan hadari nan gaba. Yayin da gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya ya tuntuɓi jami'an hulɗa da jama'a na rundunar kwastam da kuma ta 'yan sanda a jihar Katsina, sun tabbatar da cewar ana binciken al'amarin kuma za a yi dukkan abun da ya wajaba domin ganin cewar an hukunta waɗannan masu laifi. Idan dai ba a manta ba, lokuta daban-daban a can baya jami'an kwastam sun yi sanadiyar halakar mutane da dama a nan jihar Katsina, al'amarin da har zuwa wannan lokaci ba ga wani mataki da aka ɗauka ba domin kare afkuwar irin wannan al'amari ko kuma hukunta waɗanda suka aiwatar da waccan mummunar aika-aika. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isma Yamadi.